Sunana Sabiu Barista Babur, Supervisory Councilor Agric na ƙaramar hukumar Tudun Wada, kuma shugaban ƙungiyar YP, wato Youth in Politics. To, alhamdulillah, wannan ƙungiya ta YP, wato Youth in Politics, ƙungiya ce wacce ta haɗa dukkanin wato matasa irina da wanda ba su kai ni ba da ma wanda suka fi ni, matuƙar mutum yana average na shekarun da ake ce mai matashi, wanda kuma suke da sha'awa irin tawa ta kasancewa a cikin al'amuran siyasa. Wannan ƙungiya ƙungiya ce wacce take no matter what, duk wata jam'iyya kake, kana APC, kana PDP, kana Labour Party, kana NNPP, kana whatever party, matuƙar matashi ne kai, ƙungiya ce wacce take magana akan participation, wato kasancewar ko intervention na matasa a cikin tsarin siyasa. Don kullum abin da muke ta kira ko muke magana a kai, ya zama matasa sun shiga siyasa, matasa sun shigo cikin tsarin siyasa don samun shugabanci a duka matakai na ƙasa da na jihohi da ma ƙananan hukumomi. Wannan a tunaninmu, in Allah ya yarda, zai ba wa tsarin siyasa da ma tsarin dimokuraɗiyya ɗa mai ido insha Allahu. Duba da yanayi na rayuwa da kuma yanayi na duniya a halin yanzu, matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, kuma matasa su ne suke taka rawar gani a kowane tsari da kuma kowane bigire na rayuwa. Saboda haka babu shakka akwai buƙatar matasa 'yan uwanmu don ganin cewa sun tabbatar sun shigo cikin tsarin siyasa a kowane jam'iyya, a kowace ƙasa, a kowane jiha, sannan a kowane ƙaramar hukuma da kuma mazaɓu. So in akwai abin da kullum muke criticizing a kai, shine matasa su shigo cikin tsarin siyasa. Duk da alhamdulillah rabbil alamin, muna kallon musamman a wannan ƙarnin, za mu iya cewa kamar a mataki na ƙasa mun ga shi kanshi mai girma shugaban ƙasa, za mu iya cewa ya fara yin abin da ya dace musamman wajen taɓa al'amuran da suka shafi matasa. Duba da ƙoƙarin shi na shigo da matasa cikin al'amuran da suka shafi gwamnati, haka a cikin jihohi, muna da labari, wasu muna da masaniyar yadda ake shigowa da matasa cikin ƙunshin kwamishinoni da kuma ƙunshin gwamnati a kowane mataki. Haka a mataki na ƙananan hukumomi, duk ga muna riƙe da wasu daga cikin offices, kuma matasa ne mu, kuma daga cikin ƙananan hukumomi wanda suke a jihar Kano da kuma sauran ƙananan hukumomi wanda suke a sauran a faɗin tarayyar Najeriya. Saboda haka kullum abin da muke kira shine matasa su shigo cikin tsarin siyasa, matasa su shigo cikin harkan siyasa, matasa su shigo don su samu damar shugabanci. Wannan shi ne.
To, a jiya ne shugabanku jagora ya shiga ofishin shi a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar APC. Wane irin fata kake da shi?
To, alhamdulillah, babu shakka a wannan gaɓar ina so in amfani da wannan damar in yi godiya ga mai girma shugaban tarayyar Najeriya, shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, da kuma shi kanshi mai bawa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran da suka shafi siyasa, wato Malam Kabiru Masari. Babu shakka abubuwan da ya faru ba mu mamaki ba, duba da yanayin mutumin da jajircewarsa da kuma wato yanayin mu'amalarsa da mutane da kuma yanayin sanin siyasa da yi, musamman shi mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar siyasa, wato Malam Kabiru Ibrahim Masari. Duba da yanayin da aka shiga wurin ganin cewa sun yi tunani wurin ɗauko mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Babu shakka muna da yaƙini in Allah ya yarda jam'iyyar APC za ta samu ci gaba, jam'iyyar APC za ta samu yanayin da take fiye da yanzu, haka jam'iyyar APC za ta samu abubuwa da dama a faɗin tarayyar Najeriya fiye da halin da ake ciki ko fiye da yanayin da ake a da. Duba da yanayin da ake ciki, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kowa ya san Ɗan siyasa ne, grassroots politician, kowa ya san irin ƙwarewar shi a siyasa, kowa ya san mutum ne wanda da wahala a Najeriya a cikin 'yan siyasa ka samu ɗan siyasar da ya riƙe matsayi matsayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, tun daga matakin ƙasa har inda ya kai kamar mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin dai mutum ne wanda tun kafin a ƙirƙira tsarin dimokuraɗiyya ya daɗe a cikin gwamnati, ya san gwamnati, ya san aiki har aka shigo dimokuraɗiyya. Da ina so in tabbatar maka da cewa shi kaɗai ne zuwa yanzu a faɗin tarayyar Najeriya wanda ya taɓa yin mataimaki na gwamna wanda suka yi suka yi suka gama tare da gwamnan nan lafiya, har ya zo ya gaji kujerar. Alhamdulillah, ya yi shekara 8 ɗinsa lafiya. Bayan ya gama gashi Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya zo ya ba shi dama, yau gashi shine shugaban jam'iyyar APC mai mulki a faɗin tarayyar Najeriya.
Amma wasu suna cewa shi ba shugaban jam'iyya ya so ya samu ba, minista ya so ya samu.
To alhamdulillah, kowa ya sani, na sani, ka sani, al'umma sun sani cewa kujerar shugaban jam'iyya ta fita minista. Domin dai kujera ce wacce shugaban ƙasan da yake mulki ma in an zo ana maganan siyasa da jam'iyya, to shi ma a ƙasan kai yake. Kuma wanda duk ya kwana ya tashi a faɗin tarayyar Najeriya, matuƙar ɗan jam'iyyar APC ne, so mutum ne wanda yake a ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Saboda haka wannan matsayi ko wannan dama da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, babu shakka muna godiya, muna kuma ƙara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya a matsayin mu na al'ummar jihar Kano. Muna yi ma Allah godiya da wannan tagomashi da yawa ubanmu, kuma ɗan jihar Kano, mutum mai daraja, mutum mai kima, mutum mai kamala. Saboda haka kasancewarsa shugaban jam'iyya, ai shugaba ne wanda duk wani ɗan jam'iyyar APC ma a ƙasan shi yake. So maganan ka haɗa wani shugaban jam'iyya da minista, Allah ba wannan ba haka yake ba gaskiya.
To an ce da kuna ta sa rai akwai a sunaye na biyu da zai ƙara fitowa, akwai sunayen wasu daga cikin 'yan jam'iyyanku da ake sa rai da za a ba wa minista, tunda shi shugaba jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai samu ba.
To alhamdulillah, ai zaɓi ma aka ba Ganduje, kuma kamar yadda na faɗa maka ba za ma ka haɗa kujerar minista da kujerar shugaban jam'iyya ba. Kuma ko da Ganduje bai sami minista ba, alhamdulillah mutanen da zuwa yanzu a jihar Kano suka rabauta da kujerun minista, musamman mai girma tsohon deputy gwamna, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo, kuma tsohon Algon chairman na jihar Kano, mai girma Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, da ya rabauta da wannan kujera a matsayin shi na ɗan jihar Kano kuma ɗan jam'iyyar APC. Da ita kanta Dr. Maryam Shetty, wacce take 'yar jihar Kano ce kuma 'yar jam'iyyar APC. Wannan kujera da suka samu a faɗin tarayyar Najeriya, babu shakka kujeru ne wanda in Allah yadda, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, al'ummar jihar Kano za su yi alfahari da su a matsayinsu na 'ya'yan jihar Kano in Allah ya yarda.
A ƙarshe, wane saƙo kake da shi?
To saƙon da nake da shi shine bai wuce dai na ƙara ko mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da wannan ni'ima da ya mana a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC ba. Magana ta biyu shine na ƙara godiya, na ƙara godiya, na ƙara godiya da shi kansa mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa, Malam Kabiru Ibrahim Masari. Babu shakka duk waɗannan abubuwa, wannan ci gaba da wannan tagomashi da aka samu, an samu ne da gudunmawarsa, an samu ne da tunaninsa da hangensa. Saboda haka muna godiya a gare shi ƙwarai da gaske na wannan dattako da yawa shugabanmu kuma jagoranmu, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Magana ta ta ƙarshe shine babu shakka kasancewar Ganduje shugaban jam'iyya, kuma kowa ya san yanayin da siyasa take ciki a ƙasar nan, musamman a jihar Kano. Babu shakka wani manuni ne ko wani ma'auni ne da yake ƙara tabbatar da cewa lallai Gawuna da Garo suna nan za su ƙaraso. Domin dai dama su ne suka ci zaɓe a jihar Kano, su al'ummar jihar Kano suka zaɓa. Wani yanayi ya sa aka haɗa kai da maƙiyanmu azzalumai, abin da ya faru ya faru. Amma dai wannan muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa in Allah ya yarda, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan da 'yan kwanaki kaɗan Gawuna da Garo za su zo su ci gaba da mulkar mutane masu daraja, mutane masu mutunci, za su zo su ci gaba da mulkar al'ummar jihar Kano a halin yanzu da yardar Allah.